Min qabulin Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ash-shata al-masliyata allati ja'at biha al-mar'atu al-yahudiyya. Kuntuna wata bayahudiya ta soya ainihin wato naman akuya ta kawo annabi? Shine ainihin mala yake cewa min qabulin rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama ash-shata al-masliya allati ja'at biha al-mar'atu al-yahudiyya. Wannan akuya soyayya da matan nan ba yahudiya ta kawo annabi naman kuma annabi ya karɓa, na'khudhu qabula hadiyatil kafir. Daga nan za mu gane ya halatta kafiri in yi maka kyauta ka karɓa, wa jawazil akli min zaba'ihi ahlil kitab, sannan da halaccin cin abincin da kiristoci da Yahuda suka yanka, wa hilli ta'amihim, da kuma halaccin abincinsu. Domin me kake tunani, garin Yahudawa ne, ai ba su san annabi zai zo ba. Ma'ana ka kaddara ko dai tana da naman ta dama soyayye, ko kuma zuwan annabi ne da ta nufi wannan makircin sai ta yanka akuyar ta soya. To tambayar, wane ne ya yanka? Su suka yanka abinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. Kaga wannan yana nuna halaccin a karɓi kyautarsu. Ba za a ce to tunda kafiri ne bai san dokokin neman halal da haram ba, ka in je in karɓi dukiyar da ya nema ta haram. Ba a yin haka. Na biyu, ba za a ce to ai kafiri ne, wannan yankan waye yanka mishi, yaya aka yanka, ina ya samu dabba, kwacewa ya ko kuwa yaya? Ina fata an gane. Saboda haka kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Yana shirin ya ci, sai dabbar ta magana saboda guba da aka sa cewa akwai guba a jikinta. Wancan sahabin da shi dabbar ba ta magana ba fa, ya ɗauka har ya sa a baki. Saboda haka ya halatta a ci abincin da kiristoci suka dafa, shinkafa, wake da sauransu. Ya halatta a ci naman da suka yanka, Allahumma sai naman da ya bayyana mana alade ne, kare ne, daga cikin waɗanda nassu ya hana mu mu ainihin ci ƙarara. Amma ya zo ya yanka, ba ruwanka da yadda ya yanka, a tsaye yanka, a durƙushe yanka, ya yanka ne da asa'aq al-electronic, ma'ana ya soka mata wata hita ne wadda yake da haka ne abin nan, a'a, ya halatta. Shi yasa Ibn al-Arabi Abubakar a cikin littafin shi mai suna Ahkamul Qur'an ya ce aka tambaye ni cewa ala gafarta malam, idan Kirista ya tsinke kan kaza, ya tsinke kan kaza, ya murɗe ya tsinke, in ya dafa ya bani ko zan ci? Ya ce malaman shi suna ci a matsayin cewa eh, kiristoci sun halatta a kansu wannan. Ya ce kai ma halatta. To mas'ala ce wadda yake asali bai kamata a yi saɓani ba, domin nassi ya zo da ita, ayyukan annabi da sahabbai sun halatta. So duk wata magana da zaka kawo, an taɓa samun wanda ya ta daga cikin magabata kuma an kuskurantar da shi. Misali, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce ni wallahi ba zan auri Kirista ko ba Yahudiya ba. Ya ce don in dai har Allah ya haramta auren mushrika, ya ce to ni ban taɓa ganin mushrikar da ta wuce wadda ta ce Isa ne Allahnta ba, ta kuma ce Allah na sama shine ubanta. Ya ce wannan mushrika ce. To tunda Allah ya ce ka a auri mushrika, to ni ban ga mushrikar da ta wuce wannan ba. Ibnu Umar yana faɗin haka yana mai hujja da aya Alqur'ani da Allah ya ce wala tankihul mushrikati, to kar ku auri mata mushrikai. Ya manta ga ayar da kuma take cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanat min al-mu'minina wal muhsanati min alladhina utul kitaba. A yau Allah ya halatta muku duk wani abu mai tsarki. To kaga da wannan ayar sai a ce kare bai da tsarki, alade bai da tsarki. To in Kirista ya yanka wannan, ko musulmi ne yanka alade, ko liman ne yanka alade, ba za a ci ba. Don me? Bai daga cikin tayyibat. To amma akuya, rago, sa da makamantansu, waɗannan tayyibat ne, abubuwa ne masu tsarki. To in Kirista yanka, Za ku ci. To da Allah ya ce ta'amu, malaman tafsiri suka ce ko kaɗan karkai tunanin wai ana magana doya da Kirista ya dafa ko alalan da Kirista ya dafa. Ta'amu ana nufin zaba'ih, yankansu. To yanzu kun ga irin waɗannan hadisan sun fayyace mana matsalar ƙarara. To sai a ce a ai sun canza addinin ne daga baya. Sai a ce maka ɗan uwa, e sanda annabi ya same su a cikin sauyin ya same su, kafin a haifi annabi duk sun birkita littafin. A zamanin annabi ma suna ci gaba da birkita littafin. Me Allah ya ce a cikin Alqur'ani? Qatilul ladhina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Allah ya ce waɗannan da ba sa bin addinin gaskiya, ba su yi imani da Allah ba, ba sa halatta halal, ba sa haramta haram, Allah ya ce ku yaƙe su. Kaga Allah da kanshi ya yadda me? Ya yadda cewa addinin ba na gaskiya ba ne, lalataccen addini ne. Wuri nawa Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canza magana Allah daga inda take. Amma duk da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya dubi asalinsu, addinin annabawa suke bi. To kawai sai Allah ya kau da kai game da duk abin da suke, sai ya ce mu ciyan kansu. Ya rage. Allah cewa ya halatta, bai ce dole ba. Allah cewa ya halatta a auri matansu, kuma ya ce muhsanat, katangaggu waɗanda ba sa iskanci, ba lalatattunsu ba. Shikenan. Ba ka da buƙata, ba ka so, eh, shikenan, kar ka yi. Wanda yake da buƙata yi, shikenan. Don haka in Kirista ya kawo maka abinci, kana buƙata da nama, za ka iya cin abinka. Ba za ka bincike shi cewa waye yanka mishi ba, ko kuma eh, okoro, ka ga bare da ka kawo min kajin nan zubar da sunai, to banan kana son in ci, to ka in yanka. Duk babu wannan. Al-Imam Tabarani ya ruwaito a cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir da isnadi kyakkyawa daga sahabi Abu Qatada, Abu Darda, afwan, Abu Darda. Aka ce mishi, ala gafata malam, sahabi ne, ya ce Kiristoci ne suka yanka rago daga coci sai suka kawo mana, ko za mu iya ci? Sai da ya gyada kai ya ce, kai, Allah ya fi mana. Ya ce ba Ahlul kitabi ba ne su? Aka ce Ahlul kitabi ne. Ya ce to ai abincinsu halal ne, saboda haka ku ci. Saboda haka cewar ba a sanya suka yanka ba, a ina suka yanka, duk wannan bata taso ba. Almuhimmu kana buƙata kaci, baka buƙata shikenan. Na'am mana.
Malam, to a ƙarƙashin wannan, kamar lokacin Kirsimeti, Kiristoci da suka yi za su yanka.
Na'am.
Wasu sukan faɗi sunan Isa, ko kuma a cikin Hausawan mu irin yan bid'a nan suka faɗi wasu sunan shehi ko sunan dai wani abu dai haka.
Kiristoci su ce sunan shehi?
A'a.
A'a, ai Kiristoci da Yahuda ake magana yanzu ko?
Ya yankan ya abin ya kamata ya halatta mutum ya ci?
Ai in dai har Kirista ne ko ba Yahudi ya kawo maka nama, kana buƙata ka ci, shikenan kawai. Saboda duk tsarkinmu, duk kaucewarmu, duk tsantseninmu, mu kai annabi da sahabbai ba. Shine abin da nake gaya muku kullum, abin da muke kira zuwa gare shi, duk ayar da zaka fasara ka dubi a rayuwa annabi take. Yanzu nan muna karanta tarihin annabi, shine yake interpreting mana Qur'ani din, shi yake fassara mana Qur'ani. Ya ce a ciyan kansu, to sai kana tantama, to gashi an kawo annabi ya karɓa zai ci, amma sai zama bai ci ba saboda gubar, ba saboda su suka yanka ba, amma ya bar wani sahabi ya ci. To kaga in ka ɗauki rayuwa annabi sai ta fassara maka yadda addinin yake. Kuma wasu abubuwa ko ba za ku gane musulunci addini ne al'alami ba, addini ne na duniya na kowane zamani, saboda kai kana garinku ne nan da kake musulmi. Ka je ka zauna a ƙasar America ka gani, ka je ka zauna a ƙasar Turai, kana da 'yancin ka ce a fitar da kwata ta musulmi ne a America? Oh, kana da 'yancin ka ce a yi assigning wani a kwata wanda shi zai rinka yanka? To a Enugu fa, a Abakaliki fa, kana da wannan 'yancin? Galibin na daga cikin matsalolin da aka samu na inkarin waɗannan abubuwa a ƙasar nan har suka abin nan, mutanenmu waɗanda suke zaune a ƙauyukansu na musulmi da sauransu.
Amma duk wanda yake shiga duniya yana yawo ya san cewa in har ka samu kanka a cewa ba za ka ci nama ba sai ka binciki wannan naman na menene, waye yanka, a ina aka yanka, kwanan shi nawa, yaya aka yi kaza, to za ka rayu cikin bala'i. Ina fata an gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Kamar Kirsimeti ko New Year da suke yi ko
Har abada abincin Kiristoci da Yahudawa halal ne. Kirsimeti ne ba Kirsimeti ba, shine abin da na gaya muku. Wato ko ku ɗauki rayuwar Annabi ta fassara muku duk wani abu. Shikenan kawai. Allah ya ce ya halatta, shikenan. Annabi ya yarda da wannan halacci, don haka suna kawo mishi yana ci. Shikenan, an kawo maka kana ci, ka ci, ba ka ci ba lallai ba ne, amma ka sani wajibi ne ka ƙudurta cewa halal ne. Kuma in ka tafi akan cewa kai baka yarda halal ba ne, ka sani da cewa kana tawaye ne ga wasu dokoki na Allah da ya saukar a Ƙur'ani. To sai ka ɗauka kuma baka da izzar da za ka ɗaukar wa wani cewa kintsa mushe, wai yana cin mushe saboda Kirista ya kawo mishi soyayyar kaza during Christmas, ya zauna ya ci, sai ka ce mishi ya ci mushe. Baka da dalili. Za ka iya cewa yanzu nan Annabi da sahabbai sun ci mushe kenan? Sannan Annabi da sahabbai in sun shiga waɗannan garurukan sun ga man shanu da cikui da kakidi, duk ci suke yi. To ina kake jin ake samun kakidi? Kakidi ba a samun shi ba kamar man shanu ba ne da cikui. Kakidi ana samun shi ne a jikin dabba bayan an soya ta. To duk inda ya halatta a ci naman dabba, ya halatta a ci kakidi. Wato ko kamar yadda na ce jama'a, ka yi ƙoƙari ka gane shari'ar Musulunci shari'a ce wadda take alamiya, ba shari'a ce ta wasu ƙabilu ko ta wasu wurare ba. Idan Musulunci ya zo da haramta abincin Ahlul Kitabi ko, to Musulunci ya ƙuntata wa Musulmi. Yanzu ƙasashe irin na Turai, ba za ka je kawai ka je bakin kwata saboda kai ne liman ka danna zabo ka yanka ba, ka kwana a rufe. Ko a gidanka ba za ka yanka ba a ɗaki. Ba za ka yanka musu kaza ko zabo a ɗakinka ba. Komi nasa akwai inda suke yin tsari. Mun kwadan shi kenan, ko ina zai ga jini ɗau ɗau, musamman ranar sallah. Ce ai ƙofar gidan liman ne ya yi ta yanka raguna ne.